MI Ahmad Fabrics kun cika shakunnin.
Wai ina kika ce min ne? Au, Wusaitu. To ai ga na Wusaitu ɗin. Au, MI Ahmad Fabrics. Masha Allahu. Ah, to, wayo Allah.
Malam Bosho, na ganka a nan, malam.
Matata ce ta bani sallahun wani leshi. Na gama galautoyi na kaf a garin nan, sai ta bugo min waya ta ce me zai hana ka je Wusaitu MI Ahmad Fabrics. Shine na gazo. In dai na zo, ta ce zan samu wannan leshi a gurin.
Kai taka ta kawo ka, ni mata wata kawo ni. Ba na manta zuwa Usaitu ko dan wannan guri. Duk abin da nake buƙata, in dai nau'in yadi ne, har ma da huluna.
Splendid. Awata, kin ga wannan lesson.
Ye?
In dai ka zo wannan guri.
Ah, ah, bari mana. Malam, me haka?
Bari yarinya.
Kamar ya?
Zan kantsa miki mari wallahi.
Mari kuma?
Eh.
Me ya faru ne?
Bawan Allah, mai ɗaki na ta aiko in siya mata leshi. Gashi na hango leshin a hannunsu.
Kwantar da hankalinka, wannan ai ba zai sa kai da su ku kici kici ba. Cika.
To.
Kuma ku cika.
MI Ahmad Niger Fabric, suturar yadi kowace kala, har ɗinki za su yi malam.
Inda kayan ma suke, wannan sample ne. Idan mutum ya zaɓi abin da yake so, in yana buƙatar sa da yawa, ga masu buƙatar ɗaiɗai zuwa guda biyu, ga masu buƙatar dila, ko in ce maka diloli, muna da su da yawa a sto. Kuma a wannan plaza tamu ai mun shirya muku kayan alatu don jin daɗin ku, don morewar rayuwarku. A wannan plaza tamu muna da supermarket, a wannan plaza tamu muna da pharmacy, a wannan plaza tamu muna da furnitures, a wannan plaza tamu muna da electronics. Kuma ba mu bar ku a baya ba. Don jin daɗinka da kai da iyalinka, mun ware wani waje na musamman domin mai ku je ku yi kwalan da makulashe, inda za ku je da kai da iyalinka ku sha askirin don jin daɗinku. Abin sai wanda ya gani.
Wonderful.
Fantastic.
Wonderful.
Fantastic.
Wonderful. Mu je ka noma nan?
Mu je in nuna maka.
Za mu muje MI Ahmad. MI Ahmad. Za mu muje MI Ahmad. MI Ahmad. Za mu muje, za mu muje MI Ahmad. MI Ahmad. Zane na je Abuja Usai MI Ahmad. MI Ahmad. Komai.
Kar ku sake a baku labari, na ganar wa idona. Ina jin daɗin kuɗina, kuɗina sun min rana.
Za mu muje ku ja ni. Musa, Musa, Musa ɗan malam.
Gashi kuma na ji an ce yana neman auren wata hajiya wai.
Wace ce wacce zai aura?
Wallahi Baba Ismail ce. Gashi an ce ta yi mugun matso mishi.
Baba Ismail ɗin?
Sosai ma kuwa.
Wata ramuwar gayya kenan zai masa? Gaskiya Musa ba shi da mutunci. Amma insha Allah zan yi iyakacin ƙoƙarina in ga wannan lamari bai faru ba. Don gaskiya lamarin na akwai cin mutunci a ciki.
To ke kuma me naki? Ki rabu da su mana, sun fi kusa da juna ai. Dan ko da yana da niyyar barin maganar, wallahi idan kika ce sai kin hana shi a lokacin zai ƙara dagewa. Saboda duk a dalilin ki aka mishi komai. Kin ga kuwa sai inda ƙarfin shi ya ƙare ai. Sannan zai ji kamar kishinsa kike yi. Kin san kuwa maza sun fi mata kishi na gaskiya.
Haka ne kuma. Na san Musa zai iya yin komai, musamman idan ya san idan ya maka ranka zai ɓaci. Amma duk da hakan zan je in same shi don na tabbata Musa yana matuƙar ƙaunata. Don haka da wannan zan yi amfani kuma zan tabbatar masa da cewa zan dawo wurinsa. Ina tunanin idan na je masa da wannan zance zai yi haƙuri ya haƙura da wancan auren har abada.
Wallahi ko kaɗan bana tunanin zai yarda da wannan zancen naki. A baya kin guje shi, yanzu kuma dan kin ga ya samu wata, sannan kuma ki dawo ki ce wai ya rabu da ita? Ha, lallai abin da kamar wuya.
Ƙawata, ke dai ki bari na je na gwada sa'ata. Kika san ko za mu dace?
Haka ne kuma, idan da tsautsayi, ai ruwa a cikin cokali ya ishe mutum.
Dan malam, dan malam, kar ku sake, ku sake, yaƙin halin malam. To sai ku riƙe, ku riƙe, yaƙin halin malam, dan malam yaƙin.
An zo yanzu ma da zaman munafurcin, kin baro gidan mijinki kawai ki zo ki sa mu a gaba ki hana mu kuma sakat. To lafiya kalau muke zaune a gidanmu, ba komai, haka za a zo a tafi kuma lafiya kalau a banmu.
Allah gafara can, ai idan ka ga na bar gidan nan, yar uwata ta haihu lafiya, mun kira makaɗa, mun yi bid'a, mun yi abin da ranmu yake so, sannan zan bar gidan. Masu farin ciki su farin ciki, masu baƙin ciki su mutu, wannan ya rage nasu, mu ba abin da ya dame mu ba, farin ciki shine a gaban mu.
Lalle ki ce yaƙin duniya na uku ya zo kenan. Kina tunanin a nan gidan zaki ta zaman mana? To ai ko garin zaman ki ma har auren ki ma ya zo ya mutu.
Ai sai yanzu na san baka da hankali, baka da wayo, kai zuwan da kai na in tafi ne, ina nan ni da nake da gado a gidan ni za ka yi wa magana in tafi? To babu inda zan ɗara. Ai wallahi Musa, banda kai ɗan yaya ne, wallahi da sai ka bar gidan nan, amma ka ci arzikin yaya.
To sai me? Ai wallahi tallahi ko kina so ko ba kya so, ko kina nan ko ba kya nan, ba a yi sa a haifi wannan yaron a cikin nan gidan ba, mu haɗa ido huɗu da shi.
A hayye. Ai yaro dole ya zo duniya tun da ciki ya zauna, kuma sai kun yi ido kuɗi da kai da yaron yadda muka yi ni da kai, zaka san ɗan ya fi ka tijara, ni na fi ka cin kai, ni meru. Ranan zaka san me ake nufi da cin kai, kuma ranan zaka ga tashin hankalin da tun da yayi ta aiko ka duniya baka taba gani ba, mu zuba ni da kai. Ai ka san ba kan wallasa bace ni, ko mu zuba ni da kai.
Ni shine kan wallasan ne ni ma idan ba kya in banda ni ma idan banda darajar mahaifiyata kya ma ga wallahi darajar ta kike ci nake raga miki, amma wallahi ni da kike gani na nan ba sauƙi.
Ciwon arne ko? To mu zuba ni da kai. Mu zuba Musa, bari in gaya maka, ba Musa dan malam ba, ko Musa Ifrit ne kai, ina daidai da kai, sai na sauke ma gabaki ɗaya iskokan da suke kanka, sai na sauke ma su gaban su, ka gani, mu zuba.
Ni ma kuma zuba mu da ko na ga hidimar da za a yi
Mu zuba. Ai ina ganin kai zaka fara mutuwa a wa'annan masu farin cikin, ana haifan ɗan nan sai ka haɗi rai ka mutu, in san da gaske mahaukaci ne kai. Yaro ka sai ya zo duniya sai dai ɗan baƙin ciki ya mutu.
Abun kunya lalata ne ko gani na aka yi da wata.
Fita ka ba mutane.
Sabon gari a ganni ne Ibedi ko a Sani Giwa a ganni ko Sanya Olu.
Za ka sani ai ran da aka yi haihuwan nan za ka yi bayanin inda aka ganka. Ke yaya wannan ɗan naki bashi da kunya, kuma duke kika saka mai fuska ya miki rashin kunya ya mana, wallahi ni mai ina daidai da shi, sai na sauke mai abubuwan da suke kan shi, ba ya ce majanuni ba ne shi ko ranki zai ɓaci sai na yi maganin sa. Allah dai ya sauke ki lafiya.
Dan malam, kar ku sake, ku sake, yaƙin halin malam.
Sai ku riƙe, ku riƙe. Yaƙin halin malam, da malam, yaƙin halin malam, yaƙin halin malam. Yaƙin halin malam ya ɗau tsari na wulaƙan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A Musa ɗan malam, daman kai nake nema.
To.
Akalla na kai kusan sati 3 ina neman ka, in je gida a ce baka nan, in je duk inda na san kana zama a ce min baka nan.
To.
Daman shawara ce ko in ce yar nasiha nake son in maka.
Kai, bari in gaya ma. Kwata-kwata a rayuwata ko da ka ganni nan bana shiga harkar kowa. Ni a tarihin rayuwata ma ba wanda ya taɓa irin yi min irin wannan tarewar. Saboda ni bana shiga harkar kowa, ni kaɗai nake yin rayuwata. Ba harkar ku nake shiga ba. Tun da na gano al'umman nan irin ku abin da aka zama kenan, ya sa ka ga gaba ɗaya ma ni da mu'amala ta da shigata da yare na duk ba irin naku ba ne. Ba ruwana da ku. Saboda mai rayuwa da ku damu ne, ni kuma bana son damu. Yacce ka san bature haka nake. Dan bature sai ya shekara 2 bai san makocinsa ba, shi ma bai san shi ba. Ko haɗuwa aka sai dai hai hai. Amma al'umma ku duk sanda aka haɗu, ina gajiya, ina kwana, baka san mutum ba fa, ina wuni, ina gajiya, ina kwana, ya yara, ya yan shayi, ya kuke, ina ka je, kwana biyu ban ganka ba, ina kake, ya rayuwarka take, ina motarka, ina babur ɗinka, ai da ina ganin ka a babur. Haka al'umman mu suka koma, shi yasa ka ga ba ruwana da ku. Menene?
A Musa ɗan malam, gyara kayanka ba zai zamo sauke maraba ba. Abin da nake son in nuna ma shine, idan Allah mai ba ya ma baiwa, ka dinga gane cewa ya maka baiwa. Wani yanzu yana nan raye so yake ya ga mahaifiyarsa. In duk arzikin da ya mallaka na duniyan nan zai iya badawa ya ga mahaifiyarsa ko so na minti ɗaya ne. Amma kai Allah ya azurta ka da mahaifiya.
Tafiya tai yake nema ko yaya? Ai baka warware min ba, ta kai wani ya ga mahaifiyarsa.
Ba haka nake Ba ta mutu ba nake nufi. Wani yanzu rayuwar da ake yanzu bai da mahaifiyar. Kai kuma kana da ita. Ina so ƙoƙari in nuna maka ne ka riƙe ta da hannu biyu biyu da muhimmanci.
Da kafa nake ture ta? Shine ai ban sani ba, ka ce in riƙe ta hannu biyu biyu. Shine na ce ji kai samun labari kai ina ture ta da kafa?
Ba haka ba.
To ina jin ka.
A muhimmanci na iyaye, Musa ɗan malam, ba abu ba ne na wasa. Ni yanzu halin da nake ciki ba ni da ko ɗaya. Shi yasa kai da Allah ma baiwarsu, idan na ga kana yin wasu abubuwa musamman dangane da mahaifiyarka, sai abin ya dinga zuwa min nan gurin. Domin yadda Allah ya suranta iyaye a cikin littafi mai tsarki, ya ce da ana bautar wani a duniya bayan sa, ya ce iyaye za a bauta muwa. Idan baka manta ba, cikin suratul Isra ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu.
Wa bil walidaini ihsana, na sani.
Alhamdulillah.
Ba jahili ba ne.
Na ji daɗi sosai da ka. Yace in ma ya buluganna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffi wala tanharhuma.
Wa qul lahumu qawlan karima.
Alhamdulillah Musa ɗan malam, da alama ka fahimce ni abin da nake nufi. To yadda ka fahimci wannan ayar, ina son ka ƙara riƙe ta mahaifiya daidai gwargwado.
Yanzu wani abu aka gaya ma nayi?
A'a, Dangane da maganan auren da ta yi, kake zuwa kake ta tada hankalinka kana tarzoma da irin waɗannan abubuwan, ba na jin daɗin su.
Gaya ma wani abu?
A'a.
Wallahi banda mutum idan ya kashe kansa wutar jahannama zai shiga kalidi na fiha abada. Akan wannan abin da mahaifiyata ta yi wannan auren, da sai in buga wa kaina tsitaka in mutu.
Tsitaka?
Imana ba na ƙaunar wannan auren da baban mu ta yi. A ce yau an waye gari mahaifiyata ta haihu ana nuna ni. Mu yanzu lokacin da ya kamata a ce mu yanzu za mu haihu, a ce ita lokacin ta fa ya wuce, a ce yanzu a zo a same ta tana haihuwa. Shine kawai bakin ciki na.
Shi haihuwa ana wuce lokacin shi ne, Musa ɗan malam?
Ka san shekarunta? Yau mahaifinmu ma ya kai shekara kusan 10 sha wani abu da rasuwa. Sannan ta zo ta yi aure, ni kaina yanzu na kusa tafiya 40 ba.
To ko shekara 100 ta yi a duniya, Allah na tuba, Musa, wa ya bata ɗan nan? Ba Allah ba? Yanzu zaka ja da ikon Allah ne?
Ni wane
Shi wannan ɗan da aka haifa, ka san waye aka halitta?
Mutum ne.
Mutum ne, ka san waye shi nan gaba ko ka san gaibu ne?
Ai ba wanda ya san gaibu sai Allah.
Yawwa Musa ɗan malam, to ana ta ɗaura ka kan hanya ka zama kaman kallon alama lehu, a he kayi kaman ka ɗau soti sai ka ɗauki kan shalla. Ka fahimce ni da Allah da Annabi.
To.
Ka fahimce ni.
To.
Auren da ta yi, tunda aure ta yi ba zina ba, ba abun bakin ciki ba ne. In ka bibiye tarihin Annabi Zakariya, shekaran matarsa nawa ta haihu? Shekaran matarsa nawa? Shi kanshi abun mamaki ne a wajensa, tsufarsa da kuma tsufar iyalansa, kuma Allah ya ba su ɗaya. Wannan wanda aka samu ɗin nan ba shi ba ne ya amfani al'ummar duniya gabaki ɗaya. Wannan yaron da kake ta abin nan kana ta suka shi, in ya girma baka san kai kanka yanda zaka amfani da shi ba. Ya Allah shugaban ƙasa ne, Ya Allah, wani katafaren malami ne wanda al'umma za su amfana da shi. Amma ka tsaya sai wani tarzoma kake da makamanta ka yanzu da zai zama wani mataki na gwamna ko shugaban ƙasa, kai kanka zaka zo kai ta rabowa dan uwana ne maman ka fahimci abin da ake.
Ka shiga zuciyata kenan, ka gani nan fa ka ce ba wanda ya san gaibu sai Allah.
Ba
Kai waye baka wannan labarin? Dan iya.
Aikon Allah babu yadda ba ta kasancewa ne. Babu yadda ba ta kasancewa.
So kake in ji?
Ba so nake ka ka fahimci gaskiya ka bi ta.
So kake Shawara kake ban ko wa'azi kake mun ko nasiha?
Shawara ce da nasiha. Ba wa'azi nake maka ba, ni ban kai matsayin da zan maka wa'azi.
Na ji ka ban shawara, baka da na basir maganin tunda tallan magani kake. Eh?
Ka fahimci bayanin da Allah da Annabi nake maka.
Shine na gaya ma. Ka sa igiya ka ɗaure ni ta ƙarfin tuwo sai in fahimce ka. A ɗaɗɗaure ni, a haɗa min da kankana da kifi, a sa min a bakina ta ƙarfi, in haka in cije bakin kuma in ƙi sha. Ka gani ai.
Wannan dai bayani da ne ka je kai shawara kansu, ya Allah ka gyara.
To.
Ka gyara in Allah yadda.
To.
Ko nan gaba za ka fahimce ni abin da nake nufi. Wannan yaron yanzu idan ya tashi, baiwar da Allah ya masa ta tabbata, za ka dinga tuno da magana na ko bayan ba raina.
Za ka sha tamtam? Tamtam. Ai ka ji na ce tam. Kaga tam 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 kenan.
Musa ɗan malam. Kai, kai, Musa ɗan malam. Musa, Musa, Musa.
Wato da Allah ya ce fa may yahdillahu fa huwal mutadi wa may yudlil, wanda duk ya batar babu yadda za a iya gane gaskiya. Ya Allah, ga bawanka ana ta nuna masa yana ta sauka kan layi, Ubangiji ka shirye shi, Allah ka ɗaura shi kan daidai.
Ba Mero, don Allah ki ƙyale ni in shiga gurin mahaifiyata mu yi magana ni da ita. Wannan abin duk da kuke yi na zargin kina ganin kamar wani abu zan sa, wallahi ni yanzu wannan baya cikin tunanina, tuni na cire shi a lissafi. Amma dai haihuwa dai ai dai za a haihu ko, kuma ɗan jaririn zai fito zai zo duniya, za mu yi ido huɗu da shi ko, babu matsala. Amma yanzu ki ƙyale ni in shiga cikin ni gurin mahaifiya.
Babu inda zaka shiga, fitsararre fitinanne mara kunya, babu inda zaka shiga har sai ta haihu. Na gaya maka har sai ta haihu zaka shiga, kuma jaririn zai zo zai ganka, za a bada tarihi kaninka ne, sai ku buga kai da shi, amma nan baka isa ka shiga ba.
Daina haka ba Mero.
Ba zan daina ba.
Ni ba na so kullum a riƙa jin kanmu da ku a makota, wallahi ba daidai bane ba
Ai tun da ka ce ba za ka gyara hannunka ba, fitinanne ne kai, mu zuba ni da kai. Ai da mun baka da magani sai ni. Ba za ka shiga ba, wato ka shiga ka je ka kashe ta. Ni za ka yi wa daɗin baki tun kana ƙarami fa na san mugun halinka. To ba za ka shiga ba, in kuma kana da ƙarfi ka shiga in gani.
Ai na canja yanzu.
Me?
Na canja, Allah ya shirye ni.
Ina ruwana? Kar ka shiga. Zan ɓata ma rai in ka shiga.
Wallahi ni ba mai irin wannan abin naki ne, dan girman mahaifanku ki ƙyale ni in shiga.
Ba za ka shiga ba. Kai ma dan girman mahaifanka ka haƙura.
Ni da mahaifiyata ba zan shiga.
Kai da mahaifiyarka. Kai da mahaifiyarka, kai da kake so ta mutu.
Ina son babata. Duniya akwai wanda nake so irin mahaifiyata. Ta ci kashi na, ta ci fitsari na, ta ci wahala ta. Ko mota ta shiga hayi, duk kashin da zan yi da tumbuɗin da zan duk ɗoyin kashi na, amma ita ba ruwanta.
Ai na gaya maka babu abin da ya dame ni, ai na fita sanin halinka. Ni da nake jin labarin halinka a gari, in ka shiga sai na barar da kai, kuma shiga ka gani. Shiga ka gani.
To wallahi dan zai zo duniya kuma za mu yi ido huɗu da shi, wallahi ba mai Allah.
Wannan ɗa shi zai yi maganin ka, wannan ɗa da kake so ka kashe shi zai yi maganin ka. Sai ka yi kuka da idon ka ka ce da ka sani. Kar ka saki.
Wallahi duk ranar da ɗan nan ya zo duniya wallahi sai
Allah je ka. Sarkin taurin kai. Zai yi maganin ka, ai ba ka ce baka da mutunci ba. Almari mai ɗan kai baƙin mugu. Sai ka shiga in gani.
Haba Jummai, me ba nake ta kukan na haka? Ai ko ce aka yi baba ta mutu ba kya zauna ki dinga wannan kukan ba haka. Tun safe kina abu ɗaya?
To da wannan abun kunyan baban da mutuwan ba, Talatu. Haba Talatu, Umma fa aka ce wai ta haihu.
Ikon Allah, na kwanciya tashi tsaye. Yanzu saboda Umma ta kike ta wannan kukan tun safe? Saboda za a haifa muku ɗan auta?
Wani irin auta? Ko ni ne wannan yaron da Umma ta haifa, wallahi bai kamata a ce shi ne ɗana na fari ba.
Ballantana ita shi kenan kawai a ta ma mutane abin faɗa a gari, kuma mutum bai isa ya ce komai ba.
Kuma wallahi mu farin ciki muke domin wani abu ba sai ranar suna.
Talatu, fita min a gida.
A'a, to me kama?
Dalla malama, ki fita min a gida. Tashi, tashi ki fita min. Fita min a dalla, ki je, ki je. Je ki dalla, je ki. Munafuka kawai, munafukar banza, munafukar wofi. In ba ku ce ake ma hankalinki ba zai ɗauki abun ba, saboda baki ake gulma ake nunawa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya umma na baki kyauta mun ba.
Ai sa dai yaron nan ba zuwa ya je ya zauna ba.
A'a. Malam Mustapha.
An wani lafiya?
Lafiya kalau. Daga ina kake haka?
To ai na jejje gidan.
To.
Aka ce baka nan, baka samu sako na ba ko?
A'a, ban samu sako ba.
To na ba da sako ai.
Masha Allah. A cikin gidan?
A cikin gidan ba?
To alhamdulillah.
Saboda ba mu haɗu da kai ba.
Eh.
To Allah ya dai yayi yanzu za mu haɗu gashi.
Kwarai da gaske.
To Allah ya raya.
Amin amin.
Allah ya raya.
Amin amin.
Allah ya ɗayyaba.
Amin amin.
Allah ya bata lafiya.
Amin amin.
Ubangiji Allah ka yassare abin.
To amin amin.
Allah ka yassare
amin amin. To na gode fa. Na gode. Madalla. A gaishe su. Madalla. Yawwa, a gaishe su.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. A sannunku da zuwa.
Anti Jummai.
Na'am, sannunku da zuwa. Ina gajiya? Lafiya kalau. Sannunku, ina gajiya? Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Sannu.
Bari na kawo muku.
A wallahi Anti Jummai ba sai mun zauna ba. Dama barka muka zo miki ai.
Barka.
Eh.
Eh, barkan inna mana. Anti Jummai.
Inna.
Ba an ce inna ta haihu ba?
An ce inna ta haihu. Nan ne gidan inna?
Haba anti.
Na ce nan ne gidan inna? Ko nan ne gidan inna, ba ku san gidan inna ba?
Yi haƙuri dan Allah. Mu ai barka muka zo.
Barka, ai na ji barka kuka zo. Amma ba Jummai aka ce ta haihu ba, inna aka ce ta haihu.
Amma dan mun zo miki barka ai ba laifi.
Kama hanya, ku fita, ku fita. Fita! Lalacewan banza, lalacewan wofi. Ku ko kunya ba ku ji ba, wai mun zo barka. To nan gidan umma ne? Ko gidanta ne nan? Ko a nan gidan ta haihu, ba ku san gidanta ba? Ku je gidanta kuma ta barkan mana. Munafurci, munafukan banza, munafukan wofi. Ana zaune da ku, ku kuke zagin mutane, ku kuke zuwa gulma.
A'a, ƙawata.
Na'am ƙawata, daga ina haka?
Wallahi daga anguwa nake ganin ma dan na gaji.
Wai ya ake ciki ne batun haihuwar baba, abu kamar almara?
Ke ma dai kya faɗa, ni a rayuwata ko ban taɓa jin mace mai shekarun babu a ce wai ta haihu ba.
Ai shi ne.
Sai dai kin san kawai babu yanda Allah baya yi.
Haka ne, amma fa kin san Musa ɗan malam yana tashin rashin mutunci akan haihuwar nan. Ba fa ka isa kai farin ciki a gaban shi ba sai ya illata ka, ba ruwan shi da cewa kai namiji ne ko ke mace ce. Dan ya yaga maka rigar mutunci shi fa ba wani abu ba ne ba fa a gurin shi, don haka har yanzu na kasa zuwa barka.
Taɓe jin. To wallahi in gaya miki komai da ni za a yi, dan daga nan wurin ma zuwa zan yi barka. Kuma ranar suna da ni in gaya miki za mu je a ci a sha a raƙarƙashi.
Wallahi to ƙawata ki ba a hankali, kin san duk abin da kike ji da shi, wallahi Musa ɗan malam ya fi ki.
Ƙawata kenan, ni dai rabu da ni, dan mutuwar yawa kaka ce, da a bani labari fa gara in baya.
To ai shikenan, kina ba na san ba za a baki ba, to sai mun haɗu.
Musa.
Na'am.
Ya dai?
Lafiya kalau.
To kai baka gaya mana, ashe kuma baba tamu ta sauka?
Musa ɗan malam. Ga Musa ɗan malam. Musa, Musa, Musa ɗan malam. Kai, kai, Musa ɗan malam. Musa, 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 Musa ɗan malam. Musa gashi nan, Musa ɗan malam.
Gashi nan Musa ɗan malam. Ga Musa, Musa ɗan malam. Ai Musa ne, Musa ɗan malam. Musa, Musa, Musa ɗan malam. Kar ku taɓo shi, kar ku zunguro Musa ɗan malam. Musa, Musa, Musa ɗan malam. Musa ɗan malam. Musa ɗan malam. Ya ɗan malam. Ga Musa ɗan malam. Musa ɗan malam. Musa, Musa ɗan malam.